Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 11 da mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji yayin da ya rage makonni 2 ya sauka daga mukami, shugaba Biden ya sanar da haramta sabbin ayyukan haƙo ɗanyen mai da gas a galibin tekun Amurka. An kashe wani ɗan Isra'ila da jikkata wasu da dama a harin da aka kai yamma da gabar kogin Jordan. A Najeriya kuwa, dakarun haɗin gwiwa ne suka yi nasarar hallaka wani jagoran 'yan fashin daji da ya addabi jihar Zamfara da kewaye.
A yayin wannan samame, ɗaya daga cikin gaggan 'yan ta'addan da ake kira Sani Rusu ya rasa ransa, sannan kuma wannan ya yi ajalin da yawa daga cikin 'yan ta'adda.
Gwamnatin Jamhuriyar Nijar kuwa ta yi watsi ne da tayin Jamhuriyar Benin na aiki tare domin warware zargin da wato baiwa sojin Faransa sansani ko shirya a ƙasar maƙarƙashiya. To sai dai kuma 'yan ƙasar ta Nijar suna da ra'ayi mabambanta kan hakan.
Ni na imanin cewa ko ma an yi tawagar nan, sai dai su kai mu su yawo da mu.
Abu ne wanda ya kamata ita ma ƙasar Nijar ta saurari wannan abun na a samu a sasanta a tsakani.
Za kuma mu je ƙasar Ghana da Koriya ta Kudu a cikin shirin, har ma da labarin wasanni, amma za mu fara da labaran duniya tare da Raliya Zubairu.
Shugaba Biden ya sanar cewa ya haramta gudanar da sabbin ayyukan haƙo ɗanyen mai, wato ɗanyen man fetur da iskar gas a galibin tekun Amurka, yayin da ya rage makonni 2 Donald Trump ya koma fadar White House a matsayin shugaban ƙasa. Ana ganin matakin zai kare gabar tekun da ke gabashi da kuma yammacin ƙasar, waɗanda wani ɓangare ne na tekun Bering da ke kusa da Alaska.
He says the risks to the environment, public health and the economy.
Wakilin BBC ya ce shugaba Biden ya ce haɗarin da muhalli da kiwon lafiya da kuma tattalin arziki suke fuskanta abu ne da ba za a lamunta da shi ba. Mr. Trump dai ya yi alƙawarin bunƙasa haƙo ɗanyen man fetur a lokacin yaƙin neman zaɓe. Sai dai ana ganin zababben shugaban ƙasar Amurka zai buƙaci amincewar majalisar dokoki domin soke haramcin. Shugaban ƙasar Austria Alexander Van der Bellen ya buƙaci shugaban jam'iyyar masu matsanancin ra'ayin riƙau ta Freedom Party Herbert Kickl ya tattauna da jam'iyyar People's Party masu ra'ayin mazan jiya a wani yunkurin kafa gwamnatin haɗin gwiwa. Matakin ya biyo bayan rugujewar tattaunawar da aka yi a ƙarshen mako tsakanin jam'iyyu masu matsakaicin ra'ayi.
If the talks are successful, Austria will for the first time
Wakiliyar BBC ta ce idan aka samu nasara a tattaunawar, ƙasar Austria a karon farko za ta samu gwamnati a ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ta Freedom Party. A jawabin da ya yi ta kafar talabijin bayan ganawarsa da Mr. Kickl, shugaba Van der Bellen ya ce ba shi da wani zaɓi, shi yasa ya ɗauki wannan mataki na yin kira ga jagoran Freedom Party ya yi ƙoƙarin kafa gwamnati saboda yana goyon bayan Rasha kuma yana adawa da Turai. An harbe wasu Isra'ilawa uku a wani hari da aka kai a gabar wato a gabar yammacin kogin Jordan da aka mamaye. Wasu mata biyu masu shekaru 60 na cikin waɗanda al'amarin ya shafa.
כשהגענו למקום, הזירה הייתה מורכבת וקשה מאוד. ברכב
Wani ma'aikacin agaji ke cewa an kuma buɗe wuta kan wata motar bus kusa da wurin da wato aka harbe matan. Jami'an tsaron Isra'ila sun ce 'yan bindiga sun buɗe wuta kan wasu motocin farar hula uku. Ya ci gaba da samun karuwa a yawan tashe-tashen hankula a gabar wato yammacin kogin Jordan tun bayan da aka fara yaƙi a zirin Gaza watanni 15 da suka gabata. To labaran duniyar na zuwa muku ne a wato daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Ghana mai barin gado Nana Akufo-Addo ya yi wa wasu mutane afuwa yayin da ya rage kwana ɗaya ya miƙa mulki ga magajinsa, wato John Dramani Mahama. A cikin waɗanda aka yi wa afuwar akwai William Ato Essien, tsohon shugaban wani banki da aka yanke wa hukuncin ɗaurin shekara 15 kan rawar da ya taka game da rugujewar wani bankin ƙasar. Sai dai jerin sunayen waɗanda aka yi wa afuwa ya janyo cece kuce, inda masu sukar gwamnati sun nuna damuwa akan sunayen waɗanda aka samu da laifin aikata miyagun laifuka da suka hada da kisa da kuma safarar mutane. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da shirin neman agajin dala biliyan 4 ga ƙasar Sudan.
Ta ce tana son ta taimaka mutane miliyan 20 da ke matuƙar buƙatar agaji, wato agaji, bayan shafe watanni fiye da 18 ana yaƙin basasa. Jami'ar kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniyar Clementine Nwete Salami ta ce fiye da rabi daga cikinsu yara ƙanana ne. Ta yi kira a kawo ƙarshen rikicin tare da yin sassauci ga dokokin takaita zirga-zirga domin samun damar kai kayan agaji ga waɗanda ke matuƙar buƙata. An ayyana yunwa a yankuna biyar wato da ke cikin ƙasar, inda mutane fiye da miliyan 8 na gab da faɗawa cikin yunwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Isra'ila. Kamar yadda watakila wasu kuka ji a labaran duniya, an kashe wasu Isra'ilawa uku ba ɗaya ba kamar yadda na faɗi a shimfiɗar shirin a harin da aka kai yamma da gabar kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Mutane da dama ne dai suka jikkata, ciki har da wasu dattijai mata. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Dakarun tsaron Isra'ila sun ce 'yan bindigar sun buɗe wuta akan motocin fararen hula uku da suka hada da wata motar bas. Suna tuka motocin ne ta cikin ƙauyen Alfunduk na yankin Falasɗinu wanda ke kusa da matsugunan Yahudawa na Kedumin. Issachar Weiss ɗaya daga cikin jami'an kiwon lafiya ne daga sashen ayyukan motocin ɗaukar marasa lafiya da ya garzaya zuwa wurin bayan kai harin.
כשהגענו למקום, הזירה הייתה מורכבת וקשה מאוד.
Ya ce lokacin da na iso wurin, wurin cike yake da wahalhalu da sarƙaƙiya. Mun kuma lura da yadda gilashin gaba na motar da ke bayanmu ya farfashe. A cikin motar akwai mata guda biyu da shekarunsu zai kai kimanin 50 da suke a some. Abin takaici, daga baya dole muka ayyana su a matsayin sun mutu nan take a wurin. A kusa da su akwai wata motar bas ɗauke da ramukan harbin harsashe da dama. Mun kuma yi wa duka fasinjojin cikin motar da suka jikkata magani tare da gaggauta kwashe su a cikin motocin ɗaukar marasa lafiya zuwa sassan gaggawa na asibitoci. Gaba kaɗan a kan hanya, wasu sun shaida mana cewa akwai wata motar da ita ma aka yi wa ruwan harsasai. Mun isa can, kuma a can ma mun lura da yadda gilasan motar suka farfashe, shi ma direban da ke ciki da muka duba rai ya riga ya yi halinsa.
נאלצנו לקבוע את מותו במקום.
Dakarun tsaron Isra'ilar na ci gaba da farautar maharan, inda suka kakkafa shingaye tare da kewaye garuruwan da ke kusa. Tun bayan barkewar fada a Gaza a shekarar 2023, mummunan tashin hankali a gabar yammacin kogin Jordan ya karu, inda ɗaruruwan Falasɗinawa da gwamman Isra'ilawa suka rasa rayukansu. A jiya ne dai a birnin Nablus mai maƙwabtaka, dakarun Isra'ila suka harbe wani matashi Bafalasɗine, a cewar hukumomin lafiya na Falasɗinu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kan gudanar da ayyukan soji akan masu tada ƙayar baya, kana tana bincike kan faruwar lamarin.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To daga harin Isra'ila sai wani harin da dakarun haɗin gwiwa na Operation Fansan Yamma wadda ke yaƙi da 'yan fashin daji a yankin arewa maso yammacin Najeriya suka kai, inda suka tabbatar da hallaka wani ƙasar gumin ɗan fashin daji mai suna Sani Rusu. Rundunar kuma ta ce ta samu nasarar murƙushe shi ne yayin wani samame da suka kai ta ƙasa da sama zuwa matattarar 'yan bindigar a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Tsafe cikin jihar Zamfara, inda suka kashe ƙarin wasu mutane da dama da kuma ƙwato tarin makamai. Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi shine jami'in yaɗa labarai na rundunar, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawal ƙarin bayani ta waya.
A yayin wannan samame, ɗaya daga cikin gaggan 'yan ta'addan da ake kira Sani Rusu ya rasa ransa. Sannan kuma dai wannan rana ta 4 ga watan Janairu na wannan shekara, jami'anmu sun gudanar da wani kwanton ɓauna a wani wuri da ake kira Kwanar Jalof da ke ƙaramar hukumar Shinkafi na jihar Zamfara, inda wannan kwanton ɓaunan ya yi ajalin da yawa daga cikin 'yan ta'adda. Sannan kuma jami'anmu suka amshi bindigogi guda biyu Ɗaya ƙirar AK-47, ɗaya ƙirar G3. Sannan kuma akwai alburusai guda 12 da aka ansa. Sannan kuma akwai magazin guda uku. Sannan akwai babura guda uku su ma wanda duka an ansa daga gun waɗannan 'yan ta'addan.
Bayanai na cewa su waɗannan dakaru na haɗin gwiwa sun yi ɓarin wuta ta sama a dajin Sububu, ana ma cewa Bello Turji yana cikin wannan daji ana wani taro. Menene ƙarin bayani?
Yauwa, a ranar 30 ga watan Disamba da wannan runduna ta samu rahoto cewa shi wannan ɗan ta'addan da ake nema wanda ake Challa Bello Turji yana gudanar da wani a ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara. So nan da nan dakaru suka yi dirar mikiya a wurin da suke wannan gudanar da mitin ta sama, aka jefa bama-bamai wurin, kuma da yawa daga cikin makusantan wannan ɗan ta'adda suka samu raunuka. Sannan kuma wannan maɓoyar tasu aka lalata ta. Sannan kuma bayan wannan 2 ga watan Janairu na wannan shekaran, dakarun sama sun ƙara kai wani samame duk dai ci gaba da bibiyar shi wannan ɗan ta'addan a wani wuri da ake kira Mai Kamar Rini, shi ma a ƙaramar hukumar Shinkafi. Shi ma nan dai an samu an lalata maɓoyar shi, kuma an samu da yawa cikin makusantan shi su ma sun rasa rayuwarsu. Sannan kuma a jiya 5 ga wannan watan shi ma dakarun sama sun ƙara kai wani samame ta sama a inda ake kira Cida, nan ma ƙaramar hukumar Shinkafi. Amma dai gaskiya an lalata maɓoyarsu kuma an samu nasara sosai ta wurin tabbatar da ana bin bayanan da ake samu.
Menene takamaimai bayani akan shi Bello Turji wanda yake kun daɗe kuna neman sa, kuma wuri biyu kun kai masa farmaki, wanne hali yake ciki? Kun kawar da shi ne ko kuwa a wanne yanayi yake kawo yanzu daga bayanan da kuke da su?
To, shi wannan ɗan ta'addan yana nan yana rayuwa ne rayuwan ɓeraye daga wannan rami zuwa wannan rami, kuma muna nan muna bibiyan lamarinsa, kuma ba da daɗewa ba sha Allahu jama'a za su samu labari mai daɗi.
Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi kenan, jami'in yada labarai na rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma. To hukumomi a Jamhuriyar Nijar kuwa sun yi watsi ne da tayin da Jamhuriyar Benin ta yi na aiki tare da sojojin Nijar da takwarorinsu na ƙasar domin gudanar da binciken haɗin gwiwa da nufin binciken wuraren da Nijar ɗin ke zargin Benin da jibge sojojin Faransa. Gwamnatin mulkin sojin Nijar dai ta yi zargin cewa wato Benin ɗin ta baiwa sojin Faransa da 'yan bindiga wuri da nufin kai mata hari ko kuma yi mata zagon ƙasa, zargin da Benin ɗin ta musanta. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta taɓarɓare tun bayan ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai da yawo ta ɗauki matakin ladabtarwa kan ƙasar ta Nijar biyo bayan juyin mulkin da aka yi na shekarar 2023. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ministan harkokin wajen ƙasar ta Benin ne Shegun Bakari ya bayyana hakan yayin wata hira da ya da wata tashar talabijin, inda bayan ya musanta ɗaukacin zarge-zargen da shugaban mulkin sojan ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi kan ƙasar ta Benin. Ya kuma nuna damuwa kan yadda ya ce hukumomin Nijar ke mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da ake yi na ganin an sake dawo da hulɗar diflomasiyyar ƙasashen. Ministan ya ce a ci gaba da daidaita alaƙar ƙasashen biyu, Bangaren Benin ya ba da shawarar a rubuce ta a shirya wani taron shugabannin sojojin ƙasashen don kawar da duk wani shakku da kuma zato. Har yanzu ba a yi taron ba, sannan kuma har yanzu Nijar ba ta mayar da wani martani ba. Ko da yake Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique da ke goyon bayan majalisar sojin ta CNSP na ganin ba amfanin yin hakan don sai da Nijar ta gama bincike kafin shugaba Tchiani ya furta kalaman.
Sai da an kai samu bincike, ana da kuma hujjoji wanda sun ka nuna cewa akwai hannun Benin a cikin niyyar da Faransa ta ɗauka ta kai mana hari. Kenan wani magana a yi tawaga a je, wannan zance bai mata so ba. Ni na imanin cewa ko ma an yi tawagan nan, sai dai su kai mu su yawo da mu wuraren da sun san babu komi. Ba su bar tawagar Nijar ta halarci wa'annan wurare, yankuna da ake zargi suna da sansanin sojawa wanda sun kumshi 'yan ta'adda da kuma sojojin Faransa.
Sai dai Alhaji Ali Kalla, shugaban ƙungiyar ci gaban birni da karkara, na ganin yana da kyau hukumomin mulkin sojan Nijar su ba da haɗin kai ko don a magance matsalar ƙangin rayuwar da talaka ya shiga biyo bayan wannan takun saƙa da ke tsakanin ƙasashen biyu makwabta.
Abu ne mai kyau, abu ne wanda ya kamata ita ma ƙasar Nijar ta saurari wannan abun.
Ba don komi ba na a samu a sasanta a tsakani. Idan aka samu wannan daidaito, ita Nijar a bisa wannan magana da Benin ta yi tana da 'yancin da duk inda take so ta nemi a bata dama ta bincika ta bincika. To duk wannan sulhu ina ganin zai iya yiwuwa tunda ita Benin da ita ta nemi hakan. A samu dai tunda shi talaka shi ke cikin wani mawuyacin hali wanda ya kamata a ce an tausaya. To tabbas ko shakka babu yaƙi ya yi ƙarhin duk wani abu. In ana cikin yaƙi ba a tunanin yunwa. To amma ita kanta yunwa wani abu ne tunda dai an ba da dama na cewa ga abin da ake shakka, to sai nake ganin ita ma Nijar ta amsa wannan goron gayyata a tabbatar da su kansu al'umma sun yi daga cikin wannan kangi. An sulhunta ya zamana babu matsala tsakanin Nijar da Benin.
Gwamnatin ƙasar Benin ta jaddada aniyarta na tattaunawa da haɗin gwiwa 'yan uwantaka a tsakanin ƙasashen. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Benin ta dage kan cewa irin waɗannan zarge-zarge na iya kawo illa ga dangantakar da ke tsakanin ƙasashen da kuma kawo cikas ga harkokin haɗin gwiwa na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wani yanayi da ke nuna ƙaruwar tashe-tashen hankula a yankin. Benin ta jaddada muhimmancin mutunta juna da haɗin gwiwa tsakanin maƙwabta.
A gaida Cima'ila Isufu, to da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Jamhuriyar ta Nijar da kuma makwabciyarta Najeriya. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin zamu je Koriya ta Kudu, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Kenya. Da safiyar yau ne aka gano wasu matasan ƙasar da suka ɓata, kuma wannan na zuwa ne daidai lokacin da ake nuna damuwa kan yawan ɓacewar mutane a Kenyar. Yawancin matasan dai waɗanda suka yi ƙaurin suna ne wajen sukar manufofin gwamnati. Hakan ya ƙara ɗarsa fargaba kan matakan da ake ɗauka na murƙushe masu sukar na gwamnatin Kenya. Ga Bilkisu Babangida ta sake dawowa da wannan rahoton.
Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar Kenya ta bayyana cewa 'yan ƙasar 82 ne aka sace a cikin watanni 6 da suka gabata. A martani game da rahotannin, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ƙasar Kenya ta yi lale marhabin da samun labari mai daɗi game da sako waɗanda aka sacen. Ta kuma ce a yayin da ake jiran gudanar da shirin tantancewa, tana mai nanata kiranta ga hukumomin da su yi ƙoƙarin ganin an sako duka waɗanda aka sace tare da hukunta waɗanda suka tafkata asar. An dai amanna da dama daga cikin waɗanda aka sace matasa ne masu sukan lamirin gwamnati, da hakan ke haifar da damuwa matuƙa game da matakan gallazawa. Bacewar mutanen ta haifar da fusata a faɗin ƙasar ta Kenya, yayin da masu fafutuka ke shirin fara gudanar da ƙarin wata zanga-zanga a yau da zai yi nuni da zanga-zangar nuna ƙin jinin sace-sacen mutane karo na biyu a cikin makonni 2. A makon jiya, ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar Kenya ta shigar da ƙara akan hukumomin ƙasar, tana mai neman da a sako mutane bakwan da aka sace a watan da ya gabata da gaggawa ba tare da gindaya wasu sharuɗɗa ba. A wata sanarwa, Shugaba William Ruto ya tabbatar da yin alkawarin kawo ƙarshen jama'ar don saboda matasa su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali. Halin da aka shiga na ci gaba da haifar da fargaba a faɗin ƙasar ta Kenya, inda iyaye ke cike da damuwa game da kariyar 'ya'yansu. Kana masu fafutuka sun lashe takobin ci gaba da yin matsin lamba har sai an gano duka mutanen da suka yi ɓatan dabo.
A gaida Bilkisu Babangida. To idan muka je ƙasar Ghana, a hukumance a yau ne majalisar dokokin ƙasar ta takwas a jamhuriya ta huɗu ke karewa, inda za a rantsar da sabbin 'yan majalisa ta tara. Hakan na daga cikin alamun da ke nuna kammala wa'adin mulkin na shugaba Nana Akufo-Addo, wanda ya shafe shekaru 8 a kan mulki. Sai kuma gobe Talata ne ake sa ran rantsar da zababben shugaban kasa John Dramani Mahama da kuma mataimakiyarsa Farfesa Nana Opoku. Ga rahoton da wakilinmu na Ganar Muhammad Fahad Adam ya aiko mana.
Nan da zuwa ƙarfe 12 na tsakar daren yau ne kwanan Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta takwas zai ƙare, kuma a nan take za a rantsar da sabbin 'yan majalisar dokokin da suka samu nasarar zaɓe a shekara ta 2024, wanda su ne za su tafiyar da majalisar karo na tara. Domin jin ƙarin bayani kan wannan batu, na tuntuɓi Irbad Ibrahim, wani ƙwararre kan harkokin diflomasiyya.
Ita tsohuwar majalisar da daren yau za a rufe ta a kawo sabuwa, ita ne na takwas tun da aka shiga jamhuriya na huɗu a shekarar 1992. Tun lokacin da aka rasa da ita majalisar, an samu cekuce har wasu ma fadace-fadace, har aka turo sojoji a fagen majalisa da sauransu. Bayan aka kuma dalilin yadda ya sa shine adadin su bangarori bin baki.
Ke da 'yan gwamnati da adawa a majalisa babu wani bambanci tsakanin su aka.
Wani abin da ya sha bamban tsakanin wannan majalisa da za a ruguje da sabuwar da za a kafa shine adadin 'yan majalisar jam'iyya mai mulki da na jam'iyyar adawa sun yi kankankan, inda kowannensu yake da 'yan majalisu 137 a cikin kujeru 176, kuma independent ɗaya shine mafi yawan lokuta yake raba gaddama. Sai dai masana sun ce majalisar da za a kafa ta gobe za ta sha bamban, kamar yadda Irba ya bayani.
Ga daren yau gade da za a rantsar da sabon majalisa, ina riyawa cewa irin abin da duniya ta shaida wancan karo na majalisa na takwas, na taran da za a buɗe ta yau ga su NDC sun linka ma yan NPP. To shi dalilin da aka samu irin cekucin da aka samu wancan karo babu wannan dalili. So shi na kyautata zato komi ya tafi lamin lafiya.
Wani abin da ya fito fili shine yadda har yanzu mata a Ghana ba su taka wani rawar ku zo mu gani ba a nasarar da aka samu a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da aka gudanar a bara, kamar yadda wata mai fafutukar mata Sisi Sa'adiya ta yi ta'awili a kai.
Idan muka duba zaɓen da aka yi a shekarar 2024, za mu ga cewa gaskiya har yanzu mata muna baya. Domin yanzu aka in ka duba ka ga majalisa, ya kamata a ce yawan mata da aka samu a baya ya linka wanda za a samu a yanzu, amma ina ba a samu irin haka ba. Iyakaci ma abin da aka samu karuwar mutum ɗaya kawai aka samu. Kaga nan wajen ba zan ce kaman an ci baya ko kuma an ci gaba ba, amma ya kamata a ce mun fi haka, saboda mu ma mata akwai rawar da za mu taka a majalisa. Fannin mu mata akwai ci gaba da mu ƴan uwanmu mata su za su kawo mana wannan ci gaban. Amma yau in ba a same su gidan majalisa ba, ta ya za a san abubuwan da ke damun mu? Shi yasa nake kira mata, ba zallan matan Ghana kawai ba, matan duniya baki ɗaya. Ya kamata mu tashi saboda mu ma akwai irin rawar da za mu taka sosai.
Gobe ne dai ake sa ran rantsar da sabon shugaban ƙasar na Ghana, tsohon shugaban ƙasa John Dramani Mahama, da mataimakiyarsa mace ta farko a wannan matsayi, Farfesa Jane Nana Opoku Agyemang. A zaɓen da aka yi a watan Disambar bara, wanda jam'iyyar adawa ta NDC ta yi nasara da gagarumin rinjaye. Muhammad Fad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka sake komawa Najeriya, gwamnatin ƙasar ce ta sanar da cewa ta yi tsari na ɗaukan matakan da suka dace wajen saka ido kan duk matafiyan da suka shigo ƙasar daga China, sakamakon ɓullar wata sabuwar cuta mai alaƙa da sarƙewar numfashi. Wani jami'i a hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, wato NCDC, shine ya tabbatar da hakan. Farfesa Abdulsalam Nasidi ƙwararre ne a fannin kiwon lafiya, ga kuma ƙarin bayanin da ya wa Abdu Halilu game da wannan cuta.
Ƙwayoyin cuta ne suka sake bullowa a China, kuma yanda aka gano wannan ƙwayar cutar shekara 2001, ƙwayoyi ne masu yi wa huhun mutum illa da makogoro da duk hanyoyin inda mutum ke numfashi. Kamar dai yadda muka san COVID, kamar yadda COVID ya zo ya addabi duniya ya ta mana da hankali.
Ita wannan sabuwar cuta me ke bambancin ta da cutar corona da ta gabata?
Akwai bambanci. Na farko, wannan cutar ta bullo da wannan ƙwayan da ke yaɗuwa ba kaman COVID ba ne, akwai ɗan bambanci kaɗan. Wato bambanci shine shi bai da tsanani na jawo karya jikin mutum kaman ƙwayar cutar COVID da corona. Amma duk da haka ana tsoro, kasan aka tuna haka ma ta ƙwayar COVID ɗin ta fara hankali hankali kamar ba za ta komi ba, ta zo ta addabi duniya, ta zagaye duniya. Na biyu kuma ita ta fi kama yara wanda ba su kai shekara 5 ba, da kuma kan COVID kuma shekara 65 a mugun illa har da kisa.
Kamar zuwa yanzu an samu kama wasu waɗanda ke ɗauke da wannan ƙwayan cuta da suka shigo Najeriya?
Babu shaidan wannan. Lalle NCDC, wato mai yaƙi da yaduwar cuta a Najeriya, ba su ba da wannan shaidar ba tukuna, amma mun san yadda muke kasuwanci da China. A shiga a fita a China yanzu kamar zaka je Kano ne da Kaduna, kowa na tafiya, kowa na zuwa, kuma akwai 'yan China ma da yawa ƙasar mu, suna ko ina a cikin ɓangaren ƙasar nan. Saboda haka in za su je su dawo ba mai duba duba a ce wai ko sun kamo cutar ko ba su kamo ba. Amma na san ma NCDC ne za su kafa wata doka wanda za ta ƙarfafa aikin da za mu iya gano cutar nan kowa ya kuma shigo da ita Najeriya.
Kamar zuwa yanzu wane matakai ne ya kamata a ce mutane sun ɗauka ko hukumomi sun ɗauka domin kauce ma kamuwa da wannan cuta ko shigowa da ita a Najeriya?
Na farko, wato yadda muka yaƙi COVID corona, yadda aka yaƙi Ebola haka za a yi. Yadda aka yi a wanke hannu ne ka fita in ka dawo, a guji masu atishawa da tarin da ba kai ba gindi.
Farfesa Abdulsalam Nasidi kenan, ƙwararre a fannin lafiya a Najeriya. To bari mu je kuma Koriya ta Kudu, inda lokaci ya fara ƙurewa tawagar masu binciken da ke ƙoƙarin kama shugaban Koriya ta Kudun wanda aka dakatar, wato Yoon Suk Yeol, inda wa'adin sammacin su ya ƙare da tsakar dare. Ana tuhumar mai sayun ne da cin amanar ƙasa bayan da ya ƙoƙarin sanya dokar soji a wato ƙasar a watan da ya gabata. Magoya bayan sa dai da masu zanga-zanga sun kasance a wajen gidansa tun daga ƙarshen mako har zuwa safiyar yau. Ga rahoton Imam Saleh.
Tawagar tsaron Mr. Yoon ta ƙara jaddada aniyarta ta kare shi. Hotunan da aka ɗauka jiya Lahadi sun nuna yadda jami'an tsaronsa suka sanya shinge a kusa da gidansa, kana suka tare harabar gidan da manyan motocin bas, lamarin da ya sa sai da masu binciken da suka je kama shi suka ja da baya, bayan kwashe tsawon sa'o'i 5 ana ta ja-in-ja. Tawagar lauyoyin Mr. Yoon ɗin ta yi iƙirarin sammacin baya bisa ƙa'ida kuma bai da sahihanci bisa doka, inda suka ce kwamitin da aka kafa don gudanar da bincike a kansa ba shi da hurumin yin hakan bisa doka. A yanzu dai masu binciken na ƙoƙarin ganin 'yan sanda sun aiwatar da sammacin kama dakataccen shugaban ƙasar ta hanyar amfani da ƙarfin da ya wuce nasu kafin ƙarewar wa'adin sammacin da tsakar daren yau. Wannan turka-turka ta sa an soma jefa ayar tambaya akan tasirin hukumomin tsaron Koriya ta Kudu, inda wasu ke zargin sun zama damisar takarda ko kuma kyanwar lami, wato dai baki ya kushi ba cizo.
Ta gaida Imam Sale da wannan rahoto. Yanzu kuma bari mu leƙa duniyar wasanni domin jin wainar da ake toyawa a can. To kai tsaye kuma a nan ɗakinmu na watsa labarai muna tare da gogon naku na labarin wasanni, wato Muhammad Abdu Mamman Skifa. Mamman.
To Badariya, har yanzu dai ana ta cece kuce kan wasannin da aka buga jiya na Premier League tsakanin wato Liverpool da Manchester United a filin wasa na Anfield.
Haka.
Inda aka tashi wasan 2-2. Badar, wasan ya ba mutane da dama mamaki saboda Liverpool suna kan ganiya, sun ci wasannin su da dama na Premier da Champions League, sai ake tunanin za su yi wa Manchester United wato bugun kwab ɗaya, abin sai kuma ya canja.
Aka tashi kunnen doki.
Aka tashi 2-2 dai, inda ita a Manchester United ta fara ci, sannan Liverpool ta farke ta zo ta ƙara, sannan kuma Manchester ta farke. Wasan ya ja hankali sosai.
Yanzu Maman Skifa, me hakan yake nufi?
Eh to har yanzu dai ita Liverpool din tana mataki na ɗaya kan teburi, amma tana da tazarar maki 6 tsakaninta da Arsenal, sannan kuma Manchester ta ƙara yin sama, da tana mataki na 14. Badar, a cikin wasan abin da ya ba mutane mamaki, akwai ɗan wasan Liverpool wato Alexander Arnold, wanda Real Madrid ce tunda aka gama kakanan a kowace da aka shiga Janairu aka buɗe kasuwar sai da sai da 'yan wasa take son shi, sai ake ganin wasan Manchester bai taka rawar gani ba, ana kuma tunanin cewa ya raba hankalinsa, zai tafi ne
ba zai tafi ba ko zai zauna a gida.
Kuma ƙwararren ɗan wasa ne, ya daɗe a ƙungiyar saboda matashi ne, ya daɗe a ƙungiyar. Wasu suna ganin cewa duk wani kofi ya gama samu, saboda haka ko zai zauna ya kishi ko kuma zai tafi Real Madrid dan dai a ce yayi wasa a wani wuri.
To mu shiga wani labarin kuma.
To shi kenan Badar, bari kuma a yau ɗin akwai wani wasa da za a buga na Premier din tsakanin Wolverhampton da Nottingham Forest. Badar, ita Nottingham Forest ta bada mamaki a bana a gasar Premier, yanzu tana mataki na uku akan teburi. Wolverhampton kuma tana cikin kakanika, ta fita daga cikin yan ukun ƙarshe, ta ɗauko wani sabon koci wato ana kiransa Victor Pereira, wanda ya ci wasa biyu, wataƙila in ya samu nasara a yau zai kafa tarihin sabo da aka ɗauko ya ci wasa uku a ƙungiyar. To amma kuma Nottingham Forest ɗin ce Badar, wato akwai zafi.
Akwai duk ƙalubale.
Eh, akwai ƙalubale saboda ta samu wajen maki 37 a wasa 19 a cikin wannan wasannin da take buga. Akwai kuma ɗan wasa Chris Wood wanda shine ya kama da wuta, ya ci ƙwallo sama da 22 daga cikin wasa 35 a gasar Premier.
To sai kuma wani labarin muna
To bari mu leƙa, yau ne za a ci gaba da Copa del Rey, inda Real Madrid za ta buga wasan ta da wato Deportivo Minera, a inda ake sa ran wasa ne na kungiyoyi 36. In ta samu nasara za ta haɗu da za ta shiga cikin jerin Barcelona wanda tuni ta kai zagayen 'yan 16. Badar, wannan La Liga da yanzu a wato za ku ci gaba da La Liga idan Allah ya kai mu ƙarshen mako. Real Madrid ce take mataki na ɗaya, sai Atletico Madrid, sai Barcelona. Farkon da aka fara kaka Barcelona ita ce ta kankame komai.
Amma da tafiya ta yi nisa sai ta yi baya.
Ta yi baya. Kuma akwai wani ɗan wasan ta ma Badar da Dani Olmo, ake tunanin cewa Real Madrid ta ɗauke shi farkon kafin a fara kakan nan zuwa Janairu, saboda matsin tattalin arziki in ta samu kuɗi za ta ƙara rijista ɗin to amma kuma hukumar La Liga ta ce babu dama saboda kuɗin da za ta kashe daidai samu zai wuce wato misali.
To Mamman Skifa, sai na ce an gode, kuma a gaida Haruna Shehu Tangaza da ya haɗa shirin, a gaida sauran abokan aiki. Daniel Ocha ke sallama da ku.